Fatiha, salatul Fatiha. Lilafi da Falaki da Nasi. Ayatul Kursi. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Amin. Allah ya sa mu cika da imani. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana arzikin, ya arzuta mu da musulunci, kuma ya sanya mu mu ne fiyayyen al'umma. Allah ya sanya mu fiyayyen al'umma, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya arzuta mu da malamai na musulunci masu kima, masu daraja, masu mutunci. Kuma ya arzuta mana wannan gari namu mai albarka, birnin Kano, gari mai albarka, gari cike da malamai na addinin musulunci. Allah ya sani, ba mutanen Kano ba, a'a, sauran gurare na ƙasar nan suna alfahari da malamai na birnin Kano. Kuma alhamdulillahi, abin da ya kama daga Sokoto ya je har Ilori, ya shiga cikin Eko, ba sai na yi magana akan Bida ko Lakwaja zuwa su Benue, cikin Taraba da Adamawa, Gombe da Bauchi, Borno da Yobe, abin da ya shawo ya zo har Katsina bayan Jigawa, duk ba sai na yi magana akan nan ba. Muna alfahari da malamai na addinin musulunci. Waɗannan malamai sun koyar, sun karantar, sun tabbatar da alkhairi na Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Dukkanin gidajen malaman nan, musamman nan namu na Kano, mu kuma nan Fage muna da gidan Malam Sidi na Malam Haido, akwai Malam Haido, akwai Malam Muntaka, akwai Malam Jibrin Barkono, akwai su Malam Musa Zaki, akwai su Malam Gudaji Haruna, akwai su Malam Kyarshi yana da rai, Allah ya kara masa lafiya, su Malam Lifan Jama, su Malam Ahmadu nan layin su da ake cewa gidan layin Kwawo. Akwai manyan malamai, su Malam Ɗan Tsoho, Allah ya musu gafara. Idan mun shiga cikin gari, gidan babban malami na Madabo, gidaje ne mashahurai na addinin musulunci da Alƙur'ani da sunnar Annabi suke gadara. Alƙur'ani da sunnar Annabi da shi suke gadara. Ga gidan Shehu Mai Hula, ga gidan Shehu Atiku Sanka, ga gidan Malam Abdullahi Sarga, Ga gidan Shehu Mai Hula, ga gidan Sani Kafanga, ga gidan Malam Garba Tudun Nufawa, ga gidan Malam Yusuf na Makwarari, Allah ya masa afuwa, gafarta musu, ga kuma gidan Kabara. Akwai gidaje da yawa na Alkur'ani, ba za mu manta ko duniyar Najeriya ba za ta manta gidan Malam Gani Dan Zarga ba, ba za ta manta da waɗannan gidaje ba, gidan Malam Salo Ɗan Ruwan Tsa, balle gidan sa Halifa Isiyaka Rabi, shi ma gado yayi. Da Allah jama'a, na ɗan faɗi wannan kaɗan ne, a yi min afuwar waɗansu ban faɗi sunayensu ba. Waɗannan gidaje shekaru aru-aru, duk inda ka kewaya cikin Najeriya, idan ka samu wani malami yana ba da ilimin addini, sai ya gaya maka ɗaya daga cikin malaman nan. Ban fai gabas ba tukunna, can in samu su Malam Ɗan Killori, Allah ya masa gafara, ko can su Malam Abul Fatahi, ko su Ibrahim Sali, ko su Malam Ahmadu Arabi, ko su Sheikh Modibo Zailani, ko Zawiya Gusau, ko Sokoto, kai ga sunan Kebbi da ina ne na Malam Adamu Musiri wanda Allah ya masa rasuwa. Wannan duk ba sai na faɗa ba. Dukkan waɗannan malamai da na lissafa muku suna kan tafarkin bayan Allah nan, suna girmama waliyai da jikokin manzon Allah. To, lokaci ya yi yanzu ba gidan da ba a zaga ba cikin waɗannan gidaje. ‘Yan yara ƙanana, wani ya je Masar ya yi karatu, wani ya je Madina ya yi karatu, wani ya je Sudan ya yi karatu, wani ya, ba dukkansu ba kuma, a'a, sun rena waɗannan malaman na farko, suna ganin su ne malamai, su ne suka isa. Taɓa waɗannan malamai taɓa annabi ne. Da zagin su da gaya musu bakar magana ganganci ne, kuskure ne. Kuma shi cin naman malami ai dafi ne. In kana neman dafi, to ka ci naman malami. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba, cikin lokaci kaɗan zai maka wani sakamakon da in kana magana mutane sun san baka da hankali. To, a shekaru da suka wuce na baya, waɗannan malamai da malamansu, malamansu na koyi, kamar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar Sidi Abdulkadir Jilani, duka gaba ɗaya ba wanda bai sha zagi ba, wani ma har da ashar. An kafirta su, an kore su ma daga addini. Yaro kankani ya kore su daga addini, ba ma musulmi ba ne, bai iya komai ba. In ka ɗauki littattafan waɗannan bayan Allah, za ka san sun yi wa addinin Musulunci aiki. Ba mu ce wani ba zai kuskure ba, a'a, za a yi kuskure, za a yi kuma rashin sani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk inda aka sami mai karatu, akwai wanda ya fi shi karatu, har a tike ga Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamansa Allah, malamansa Allah. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. In dai tarbiyya ce, Annabi ya ce Allah ne ya masa da kansa. Ba wai Halimatu Sadiya bace da ta rene shi, take ba shi nono, take shi wajen kiyo, ba ita ta yi mar tarbiyya ba, Allah ne ya yi mar, kuma ya kyautata masa wannan tarbiyya. To, ina so in ja hankalin 'yan uwa masu sauraro da 'yan uwa almajirai, zaƙin radiyo ko zaƙin talabijin ko tara mutane masu yawa, ko idan mutum yana magana a yi makabara, yana ganin ya isa, mai hattara, kada mu je kafa ta subuce zuwa jahannama. Ba a yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala shishigi. Mutum ya tsaya gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Don rigimar nan da aka dinga yi, an yi rigima ne akan Salatul Fatihi lima ugulika, an yi rigima akan Jawharatul Kamali, an yi magana akan Tijjaniya ko Kadiriya. Su ne suka zama abokan gabar waɗansu 'yan uwa. Kuma dukkanin wanda suke ɓata waɗannan iyayensu, in ka koma gidan kowa, mahaifinsa ko Batijjani ne ko Bakadiri.
Daga baya ne shi watakila wata fahimta ko wani ilimi ko kuma dai wani abu, wallahu a'lam, ya sa ya juya baya. To inda ma za ka ce guri kaza da aka ce kaza ba daidai ba ne, da an gyara ya zama kaza, da kaza ya yi kaza, to kaga wannan ma ya yi kyau. A'a, to sai zagi, sai kafirtawa, sai mushirkantarwa, sai baƙar magana. To alhamdulillah, ina son sanar da 'yan uwa duk irin waɗannan abubuwa Allah ya kawo mana sauƙinsu a yanzu. Mun samu sauƙi. Wannan sauƙi da muka samu, komai yana da sababi. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, ya yi ƙoƙari ya haɗa kan Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da wanda duk baya waɗannan. Domin Tijjaniya ba dole ba ce, Ƙadiriya ba dole ba ce, ba dole sai ka yi Salatul Fatihi ba a rayuwarka. In kai wa Annabi salati guda ɗaya a rana guda ko a sallah guda, ka karɓi alkawarin Allah, ya ayyuhal ladina amanu. Ba lallai sai ka yi salatin sabiki ba, ba lallai sai ka yi salatin nari ba, ba lallai sai ka yi salatin Ibrahimiyya ba. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, ka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ko mai ka karanta, kowanne akwai iya gwargwadon ladansa. Ina so in ja hankalin ɗan uwa. Da yawa wani zaka ji ya zagi Salatul Fatihi. Ina so ka samu nutsuwa, in ɗauke ka daga duhu in kai ka wajen haske. Abin da yake Salatul Fatihi duk ajiye, tana da lada, tana da kaza, tana da kaza. In baka yadda ba, ajiye shi a gefe. Amma Allahumma wane ne?
Allah.
Salli ala sayyidina Muhammadin wane ne? To mu tsaya a nan kawai. Idan ka taɓa wannan, ka taɓa Annabi Muhammad. In kai zagi, shi ka zaga. In kai ɓatanci, sayyidina Muhammadin shi ka ɓata. In ba za ka yi ba, kame bakinka. A lahira ba mai tambaye ka Salatul Fati, Annabi Muhammad za a tambaye ka. To yan uwa, rena waɗannan malamai da na ambata a baya ƙurbu sa'ati ne, alamomin tashin alƙiyama ne. A nan gaba duniyar Najeriya sai dai ta yi 'yan Larabci masu karatu da yawa, amma ba malamai ba. Gidajen da na lissafa a baya ɗazu, nan ne gidan malamai. Duk gidan nan da na lissafa, in na ɗauko tun daga Adamawa da Taraba, gidan Shehu Modibo Zailani da sauran Sheikh Khalifa na Jalingo, da ainihin gidan Malam Ɗan Killori a Borno, da gidan su Sheikh Abdul Fatahi da makamantansu. In an zo Potiskum, su Malam Sagir, su Malam Kabir, su Malam Ɗanlanzai, su Malam Ɗalibi, Allah ya musu gafara. In ka yi haka ka shiga Gombe, Malam da Misira. In ka faɗa Gomben, ga sunan gidan Malam Ahmadu Bolari, gidan su Sharu Datti, gidan Limamin Bauchi. Ka dawo nan gidan su Malam Barau na Bauchi da gidan Shehu Aminu na Bauchi. Waɗannan gidaje idan duk ka bi su, kowane gida ka je, kai nan Katsina, gidan su Malam Lawan, gashi ma shi muna tare da shi, limamin Katsina, wanda duk ka je mazauran makarantarsa, makaranta ce ba ta benci ba, babu allo wani bango. Almajirai za ka samu guda 30, 40, kowanne akwai littafi a hannunsa iri daban-daban. Kowanne yana kishingiɗe ko yana jingine, buzun da yake kai har ya yi kanta da zama, balle matashin da yake sa hannunsa a kai. Wannan ya fara, wannan ya fara, wannan ya fara ba da karatu, Wannan ya fara ba da karatu, wannan ya fara ba, ana yi, ana yi, har a je ƙarshe. Wanda aka gani ba zai iya ja yadda ya kamata ba, sai a ce na kusa da shi ya ja mana, ko malamin ya ja. To yau waɗannan malamai fa su ne abin zagi. Wai yanzu ku da muke hawa manyan motoci, muke manyan gidaje, wai mu ne ma malaman. To da ma za mu tsaya haka ɗin, bula ce, na yadda bula ce, to kada mu zagi waɗancan. Sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu sanin Allah, sun fi mu karatun don Allah, kuma su suke yi don Allah, kuma su ne in suka yi wa Allah magiya ba sa jin kunya. In suka ce Allah kaza, sai ce labbaika, saboda alkhairin da yake bakinsa, da irin abincin da yake ci, da irin yadda ya ɗauki karatun, da yadda ya koyo karatun. To ana ta tafiya irin wannan, mai ɗariƙa ya bugi mai izala, mai izala ya bugo mai ɗariƙa. A kiristoci suna kallo suna mana dariya. Har wani in zai musulunta sai ya ce, to ina za shi? Izala kake malam ko ɗariƙa kake yi? Wani ya musulunta, ya je wurin masu izala, ya ce ya musulunta wajen masu ɗariƙa. Aka ce musuluncin ka da saura, ka sake musulunta a nan. Ya musulunta a gurin yan izala, ya je gurin wasu masu ɗariƙa. A ina ka musulunta? Ya ce wajen yan izala. Suka ce baka musulunta ba, sake musulunci. Kaga wannan an mai da mutane ƙwallon bal. In wannan ya buga, wancan ma sai ya buga. To muna nan a irin wannan. To alhamdulillah, mutane suna karatu, ana karatu, ana karatu, sai aka samu masu hankalin cikin izala suka ce kai, zagi fa ba karatu ba ne, abu kaza fa ba karatu ba ne, ya kamata mu dawo. Zagin Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadir mai yayi mana? Kuma ina zagi yake a cikin Alkur'ani ko hadisi? Ba zagi. To suka fara ƙasa ƙasa da mabiya. Haka cikin manyan malaman ɗariƙa suka ce a waɗannan samari da suke zage-zagen nan, iyayensu da kakanninsu almajiranmu ne, a bar zagin su, a yi addu'a Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ji kan Sheikh Mahmud Salga, ya masa gafara, Alhaji Malam Sallau. Allah ya ji kan ainihin Zubairu Qasim. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafara ga Bello Dukurawa. Suna nan da yawa suka ce a dinga addu'a ta alkhairi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa kawunan musulmi duk inda suke. Ana nan Allah ya sauko da mai alfarma sarkin musulmi wannan na yanzu, ya yi ƙoƙari wajen aikin haji, taruka na addini. Ina ba abin da yake so ya ga, ga Baƙadire, ga Ba'izale, ga Batijani. Sai ka ji ya ce, algata malam Batijani, a yi mana addu'a. Sai addu'a buɗewa. In za a rufe, saboda ina da siyasa, jami'in tsaro ne, sai algata malam Izala, sai a yi mana addu'a rufewa. Aka fara wannan abubuwa cikin alkhairin Allah da mutunci. In an tashi sai ga mai Izala ya miƙa mai ɗariƙa hannu, an gaisa, shana za a je na za a ci abinci a can, sai a je a zauna a tebur, ga Tijjaniya, ga Ƙadiriya, ga Izala. Sai abubuwa suka fara sauƙi. Ina kusa da kai, gashi mun gaisa, sai lokacin sallah kuma yayi. Saboda haka sarkin musulmi sai ya ce algata malam, yi mana sallah. Sai aka tura mai ɗariƙar Tijjaniya ko mai Ƙadiriya ko mai Izala, sai ya sallah. Da aka gama sai mai Izala ko mai Tijjaniya ko mai Ƙadiriya sai algata malam, sai ya mana addu'a. Sai a waiwayo gurin Baƙadire ko Batijjani ko ba Izala, sai a ce yi addu'a. Sai ya addu'a gaba ɗaya, sai a shafa. Kun ga sauƙi ya fara samuwa. Alhamdulillah, aka tafi aikin haji. A aikin hajjin nan gabaki ɗaya dukkanin shugabannin Izala suna wajen, dukkanin shugabannin ɗariƙa suna wajen. Aka zo aka hau mota tare, kuma ana cewa labbaik Allahumma labbaik gaba ɗaya ba. Ba wanda ya ce da wani mushriki ko kafiri. Ina fata mutane suna ganewa. Ba wanda ya zagi wani. Aka sauka, ina tantin mu yake? Ai ga gurin nan, ai ga kaza, ai ga kaza. To bismillah. Aka je aka zauna, kuma mai carbi ya ɗauko, wanda zai da hannu ya ɗauko, mai yin abin nan kaskar, kowa ya ɗauko, an da ya littafi ya ɗauko, ana ta karatu, ana ta addu'a.
Rana kuma ta zo faɗuwa, sarkin musulmi kuma ya ce a kira malamai za a yi addu'a. Allahu akbar, sai baɗi kuma Allah ya kai mu. A zo gaba ɗaya, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, sarkin musulmi ya tsaya tsakiya da sarakuna da ministoci da gwamnoni duka a tsaya a daga hannu kuma a yi addu'a, ce malam bismillah. Kirawo malamin Ibo, malamin Yarbawa, malamin Nufawa, malamin Ido, malamin ina, dukkanin su gaba ɗaya, Bafulatani, Babarbare, dukkanin gaba ɗaya a yi addu'a cikin Allah ya maimaita mana, Allah ya yafe mana, Allah ya kaza, kuma a hau mota kuma a doshi Muzdalifa. To, akwai makiya addini, akwai munafukai na addini. Da duniya ta waiwaya ta ga, to yanzu da Izala da ɗariƙa irin wannan abin ya ragu ko zai ragu, to ai ya kamata mu tsokano faɗa. Ya kamata mu tsokano faɗa yadda za mu sake gwara kan musulmi a yi fitina. Idan ba za ku manta ba, a wasu lokuta baya wani yana waƙa yana cewa Allah giwa, Allah zaki. Kun tuna? Ya halatta ka ce da Allah giwa? Laisa ka mithlihi shay'un. Ya halatta ka ce da Allah zaki? Ka kira Allah da wannan siffa? To sai ka dawo waƙoƙin yabon annabi. Waƙoƙi na yabon Annabi Muhammad. Muna da Ishiriniya, muna da Alburda, muna da diwani na Shehu Ibrahim Kaulaha. Muna da waƙoƙi da yawa na Hausa. Akwai waƙoƙi ma na Fulatanci na Nana Asma'u ƴar Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Nana Asma'u. Akwai waƙoƙinta na Fulatanci da Larabci. Littafin tana nan babba. Ana cikin wannan sai aka kawo mana fiyano da jita, irin abin da ake kiɗa na disco. Sai aka shigo mana da su kamar tourism, kamar motoci tourism. Sai mutum ya miƙe zai yabi annabi. Idan aka fara kiɗa, sai ka yi tsammanin wallahi disco za a yi ko gidan biki ne na arna. Sai ka ji an saki ayar Alƙur'ani, sai ka ji an saki hadisin Annabi Muhammad. Sai suka raba mana hankali a nan wajen. Daga nan, idan ba ku manta ba, shekaru kamar 2 da suka wuce, wani ya yi waƙoƙi ina cewa da Shehu Ibrahim maulanmu lam yalid wa lam yulad. Kun tuna ko? Aka yi ta neman sa. Ya kamata mu sani cewa duk inda ka ga an taɓa musulunci, akwai munafikin musulmi a ciki. Akwai maƙiya musulunci da suke amfani da wani ribabben musulmi. Duk inda wani babban mutum yake, akwai munafiki a gefensa. Sai in Allah ya rufa ma asiri ya yi sa. Aka dinga neman mutumin, aka ce ya gudu yana Lafiyan Barebari. Aka je aka kamo shi. Su Halifa Isyaku Rabi'u nan suka ce a kamo shi. Aka kamo shi. Ina cewa, ina gaya ma Shehu Ibrahim lam yalid wa lam yulad. Ana zaune cikin wannan lami lafiya, sai ga wani ya bullo. Ya yi maganganu marasa daɗi, duk duniya ta tashi da abin. Kun ji a radiyo, kun ji a jarida. ‘Yan uwa musulmi,